Domin daƙile tayar da hankula da sauran nau'o'in laifuka tsakanin matasa, Hustle Reality Show, wanda aka fi sani da buge-buge, ta ƙaddamar da wani shirin tallafawa matasa masu ƙwarewa a arewacin Najeriya. An dai zaɓi matasa 100 ɗaya daga jihohin Sokoto da Katsina da kuma Zamfara domin gwaji da zaɓe, inda daga bisani za a zaɓi mafi cancanta guda 12 domin zuwa mataki na gaba.
Fatan nasara kuma ina ma duka, ba ma ni ɗaya ba, kowa da wurin da ina ma kowa fatan alheri.
Manajan shirin, Temisan Etishola, ya ce wannan shiri wanda Tarayyar Turai ke tallafawa an tsara shi ne domin tallafa ma matasa masu shekaru 18 zuwa 35 wajen bunƙasa kasuwancin su da samar da ayyukan yi. Ta haka za a rage rashin aikin yi da nau'o'in laifuka tsakanin matasa.
Tallafin da za a ba su, number one shine mentorship training, abin da ake kira training. Ka san wanda in ka je ka ba shi kuɗi baka mishi training ba, illa zai je yi abu daban da kuɗin. So in an fara musu training, mentorship training, sai a shiga main reality show din.
Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, wanda Madawakin Gusau Alhaji Dahiru Shehu ya wakilta, da shahararren ɗan kasuwa a jihar Alhaji Hamisu Shehu, wanda aka fi sani da Hamstos, sun yaba da shirin Hustle Reality, suka yi kira ga matasan da su yi amfani da wannan dama yadda ya kamata.
Influence na wani, a'a, wane da kayi kaza, a'a, me haka tunani an na ƙwarai wanda za a yi shi a da muhimmanci.
Wannan abubuwa da na same ku ciki, ina muku fata alheri, kuma ina kyau zaton in Allah ya yarda, idan an ka bayar wanda ya samu gajiyar nan, to za mu fi kowa bunƙasa abubuwan da ake son a yi.
Daraktan matasa na ma'aikatar matasa da bunƙasa wasanni na jiha, Sani Aliyu, ya yaba ma ƙungiyar ya kuma ba da tabbacin goyon bayan gwamnati ga shirin. Ɗaya daga cikin masu alƙalancin shirin ya bayyana cewa suna tantance ƙwarewa da jajircewar mahalarta da za a zaɓa domin wakiltar jihar a mataki na gaba, domin tabbatar da cewa waɗanda suka ci gaba za su iya amfani da wannan dama wajen bunƙasa kasuwancinsu da kawo ci gaba ga al'ummarsu. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.